Su waye nan nace? Eh, za ku fita? Eh, za ku fita? Kun yi alkawari? To ku maza maza ku fita ku bar wannan baiwa Allah yanzu nan, kun ji ko? Maza maza. Na sallame ku yanzu nan, ku fita ku bar jikinta, in ba ka ba zan ƙara ƙona ku. Kun ji ko ba ku ji ba? Kun ji ko ba ku ji ba? Eh, to maza maza ku fita. Kun ji ko? Ku rabu da ita, ku bar ta ta yi aure. Wanda kun ji ko? Yawa, maza maza yanzu yanzu nan. Ku fita ku bar ta. Kun ji ko? Yawa, ku tabbata kun fita kun bar jikinta. Kun ji ko? Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan baiwar Allah aljanu kenan kusan guda 136 da aka tura mata, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama muka yi mata aiki muka raba ta da ita. Wannan cibiya ta mu ta Mai Ɓarota TV ta tanada magunguna na dukkan kowane irin damuwa da kowane irin ainihin cuta. Manzo Allah yana cewa ma anzalallahu da'an illa anzalallahu shifa'an. Duk cutar da ke damunka, ko ba mu ganka ba, duk ƙasan da kake, insha Allahu daga nan za mu faɗa maka abin da za ka nema a garinka, a ƙasanka da kanka za ka yi amfani da wannan abin, kowane irin ciwo insha Allahu rabbi za ka samu sauƙi. In ma ya zama ciwo na jiki kamar irin su typhoid, malaria, sanyi na maza, sanyi na ƙashi, sanyi na mara, irin su ciwon asma, irin su ciwon HIV, irin su ciwon ainihin hanta, irin su ciwon ƙoda, irin su ainihin su malaria da sauransu. Sannan kuma abin da ya shafa aljanu, baƙaƙen aljanu na ture ko kuma sihiri, duk wanda aka yi ma a duniyan nan, in Allah ya so ya yarda, ko ba mu ganka ba, duk inda kake a duniya za mu yi waya da kai kuma za mu tabbatar maka da abin da za ka nema, insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Namban da za a same mu ita ce 081 63 37 69 66. Annabi yana cewa Allah bai saukar da cuta ba sai dai saukar da maganinta. Akwai mugayen mutane wanda zaka kana kasuwanci an shiga tsakaninka da kasuwancinka, wannan sihiri ne. Akwai wanda zaka ga kana karatu a hana ka son zuwa makaranta, wannan sihiri ne. Akwai wanda zaka ga kana neman aure, daga ka je neman auren sai ka ga an kore ka, an ci mutuncinka. Akwai kuma abin da ya shafa iska, mafarkin ruwa, mafarkin shanu, mafarkin tashi sama, mafarkin maciji, mafarkin wani abu ya danne ka, mafarkin wani abu ya biyo ka da gudu ka rasa yadda za ka shiga. Ga sunan waɗannan abubuwa ne na ainihin da ya shafa kuma iska. Mata kuma irin cututtukan da yake damun su, ciwon mara, ciwon kai, ciwon baya, ciwon ƙirji, wannan wurare ne mazauna na aljanu. Sai masu ciwon ƙafa, wannan shi ma yakan tasirantu da sihiri, yakan tasirantu da ainihin iska. Sai yawan mantuwa, ko kuma ka ji kamar ana ma magana a kunne, wannan sihiri ne kuma iska ne. Sannan sai lalacewan kasuwa, duk abin da ka taɓa ga yana lalacewa, wannan sihiri ne, shi ake cewa marariyar hannu. Duk inda kake a duniya ka nemi wannan cibiya ta mu ta Mai Ɓarota TV, insha Allahu rabbi za a raba ka da abin da ke damun ka da yardar Allah. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa kasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.